La Allah, la ilaha.
Ɗaki kuma yana da nasa Allah, ɗaki kuma yana da nasa Allah zai kiyaye shi. To shine alamtara ta sauko aka halaka su zamanin manzon Allah, wanda ya taso a tun daga aihuwarsa abubuwan mamaki suke ta fitowa sallallahu alaihi wasallam. Ko duk tarihinsa kenan, kakanninsa an san su, waɗansu bayi tun da suka taso su ne suke shayar da alhazai. To irin haka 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 aka haife shi aka sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin shi ya rasu yana ciki, da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, a shayarwa ma da ake yi, ka gane, shayarwa ma da ake yi na 'ya'yan Laraba, akan kai su ƙauye don su koyi larabci na gargajiya, wato su zauna su yi koyo irin na abun nan, irin na Larabawa, je su koya ne yin zaman can. To sallallahu alaihi wasallam, ka gani fa shi da aka zo, duk wanda ta zo za ta karɓe shi, sai a ce mata a wannan bayi da baba. Daga an ce su bayi da baban nan, sai su yi filin cewa kamar mu za su samu abin da suke so ba. To da Allah ya yi arziki ne na manzon Allah na Halimatu Sa'diya, ita da mijinta sun yi yawo suna nema, da suka zo sai aka gaya mun cewa wannan bayi da iyaye, babansa bai da maraya ne. To sai suka ce to wannan bawan Allah mu koma wajensa, saboda kar yan uwanmu su mana dariya cewa mu mun zo ba mu samu wanda za mu tafi da shi ba. To kaga Allah yana so ya musu albarka. Tarihi ya duk dai wai ka ji yadda ake faɗa, mu kuma mu ji tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da ta zo da suka ce ku babu shi, suna karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai komai nasu ya canja. Sai ya zama suna tafiya, in suna tafiya ya zama dabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta sai ga tana wuce dukkan dabbobi daga karɓo shi sallallahu, saboda albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda a shikenan sai ya zama albarka ya zo gidan Halimatu Sa'diya, komai nata ya canja, nonuwanta nono komai, sai arziki ake ta gani. Dabbobinsu suka zama daban cikin sauran dabbobi sallallahu alaihi wasallam. Har yan uwansu na ce wai ku ba za ku kai dabbobin ku kiwo inda Halimatu Sa'diya take kaiwa ba? Suka ce wallahi waje ɗaya muke ka inda daidai su akwai wani sha'ani, akwai albarka tare da su sallallahu alaihi wasallam. Haka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji ka ji yadda annabin ka sallallahu alaihi wasallam ya taso. To ko da aka zo sallallahu alaihi wasallam, aka da aka ce a cikin rayuwarsa tun yana ƙarami din sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya fita wajen kiwo din, shikenan sai ga mala'iku sun sauko suka kwantar da shi, suka buɗe kirjinsa, suka fito, suka ciro zuciyarsa. Duk wannan tarihi ne ana san da kai, suka wanke ta, suka miyar masa ita. Yan uwansa suka ji tsoro, suka gudu, suka ce musu a ai ka ci ka ci ka samu manzo Allah. Suka ɗauki, suka ce suna jin tsoro kar Yahudawa su halakar da shi. To tunda Allah ya tabbatar da abunsa sai Allah ya yi. Ana nan ana nan har aka je a kakan ya rasu, sai ya zama an ba da yana hannun ɗan uwan babansa Abu Talib, babansa ya jina Ali kenan. Suka je, shi ma ya fita wata ran zai je fatauci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya sai wani irin malaman Yahudawa ɗin nan sai ya ga girgije yana bin su, sai ce a wannan abun mutanen nan duk yanda aka ga wani sha'ani tare da su. To sai ce to har ya shirya musu cin abinci don dai ya gano meye gaskiyar maganar nan. Shi kenan sai ya shirya musu cin abinci. Kai, abun mamaki, kullum muna wucewa wannan bai shirya mana ba sai yanzu. To akwai dai wani sha'ani, ya gano albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai sai duka sai suka zo, da suka zo sai ya ce musu a sai ya ga girgije bai taso ba. Ya ce dukan ku kun zo? Ai dukan mun zo, sai dai wani yaro can da yake kula da ta ce a hatta wannan yaron yana son ya zo. Annabi yana tasowa sai ya girgije yana biyo shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah shi ke sai zo aji sai ce wane ne waye baban wannan yaron a cikin ku? Sai Abu Talib ya ce ni ne. Sai ce a'a, mu yanda muka karanta a tarihin mu wannan babansa baya raye. Sai ya gaya masa gaskiya, sai ya ce to ina roƙonka da Allah ka mai da shi gida, saboda in kai gaba Yahudawa suka gan shi za su halaka shi.
To haka dai tarihin manzon Allah yana nan hannu Abu Talib din a gurguje. Haka dai saboda Qur'ani ya ce kullun naqussu alayka minan ba'ir rusuli. Kaji a nan kuma yana cewa ina baka labarin annabawa qurun da suka wuce, ka ji yadda suka yi. Yace wa manzon Allah muna baka labarin su ne domin ko mu ne ya kamata mu ji tarihin manzon Allah, saboda kana kiran manzon Allah albarka ya sauka. Mutane ma ahlul khairi in ka kira su albarka tana sauka, yaya in ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shikenan haka haka annabi sallallahu alaihi wasallam har ya isa aure. To an yi aure, ka san dai gidan bayin Allah. Sai babban nasa Abu Talib yake ce to gashi yanzu ka isa aure, yan uwanka duka abokanka sun yi aure, mu kuma ba mu da halin. Duk dai wannan karatu ne a karantar da kai shi Allah yanda yake bayan da baya yi. Ka ji wanda aka yi duniya da lahirar da komai saboda shi, wai ana maganan aure ne yanzu. Duk dai a karantar da kai karatu ne. Shikenan sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ko ta bayar Allah a Khadija, ita wannan baiwar Allah ita tana biyan ma'aikatan da kuma tana da adalci. To sai aka kai mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ganinsa ita kuma sai da yake daman malaminta ya bata labarin cewa za ta auri annabin ƙarshen zamani, saboda a karatun gaba kenan. To shikenan, to sai amma lokacin Allah ya saka mata wani bata san annabin shine annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To yau da aka in aka je inda manzon Allah zai je sayo kaya, in ya je can abun da ya kai sai yayi daraja, abun da zai so ya kawo maka kuma sai a siyo shi da araha. Sai fa albarka ta shiga wajen Khadija, komai ninkuwa ninkuwa yake. Sannan wannan bawan Allah wanda yake raka manzon Allah yaronta yana ganin abubuwan mamaki, yana ganin gajimare yana bin su, yana ganin ko ina ana masu duwatsu suna salatu suna gaishe shi, annabi abubuwa da na ban mamaki yake gani wajen wannan ba. In ya zo sai ya ta gaya mata, ashe yana ƙara mata son manzon Allah ne. To haka dai aka yi har annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi magana da wata cikin matar ta nuna tana son manzon Allah, har aka ga Abu Talib ya ce a'a mu za a rena, yanzu ke mai kuɗi irin wannan ki ce kawai don kin rena mu kuna to ba mu ba abun wasa ba ne fa zuriyar mu, kawai za ki ce kina son sa. To haka dai ta ce wallahi da gaske take yi. Sai ta ce wallahi da gaske take yi. To saboda haka sai aka yi, to Abu Talib ya zo aka ɗaura auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. To kaga dai musulunci yadda yake, ana ta karantar da kai, ana nuna maka irin wannan, ka ji rayuwanka yadda take, ka riƙe ta yadda Allah ya kawo ta. To shikenan bayan ta auri mata da shekara 45, annabi kuwa da shekara 25. To ka gani da zai auren ma sai ya auri bazaura. To duk dai wannan wata hikima ce ta Allah. To sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi aure ana nan ita kuma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, to da ya shekara kusa da ya shekara 40, wato saura shekara ɗaya shiga shekara 40 din, sai ya zama kamar irin balaga ɗin nan tana tasowa mutum, sai ya zama lokacin wahayi zai fara sauka mishi, sai ya zama kullum sai ya zo ya ɗibi abinci, sai ya je ya shiga cikin kogo yana zikirin Allah. Haka haka har Allah ya fito masa lokacin da Qur'ani ya fara sauka mishi, mala'ika Jibrilu ya zo ya sauka ya karanta masa Iqra, ya karanta, ya saukar masa da Iqra. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba gani irin wannan jikin ba. To sai hankalinsa ya tashi, sai ya koma gida yana kakkarwa, yana zammiluni zammi, a rufe ni, a rufe ni. Sai ta ce masa menene? Sai ce ina tsoron kar a yi hauka ko wani abu ne ya same ta. Ce ina lan yukhziyaka Allahu abadan. Ta ce ai kai irin kama Allah ba zai tozarta shi ba, yadda kake ciyar da miskinai, yadda kake halayenka iri kaza, ina kai dai tashi mu tafi wajen malami na, in mun je dama akwai labari. Ta ɗauke suka je wajen malaminta, suka je malamina ta ce ka duba mu wannan dan uwan nawa. Shikenan sai ya ce to, a, sai ya ce a, sai ta, da farko sai ta ce masa to, da ta ce sai ya ce masa ta buɗe jikinta. In ta buɗe jikinta, in yana ganin wannan abun da yake gani din har yanzu, to shedan ne, iska ne ko aljani. Amma in ya tafi to ba shi ba ne. Da ta buɗe jikinta sai ya ce ya daina gaci, a to alhamdulillah wannan mala'ika ne, yana jin kunya. Da ya je wajen malamin, malamin ya tambaya haka sai ya gani, sai ce a Allahu akbar, ina ma ina raye lokacin da zaka zo da kira na annabta, mutanen garin nan su kore ka. Ya ce a za a kore ni a wannan gari? Ya ce ai ba wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi ɗin nan sai an kore shi, sallallahu alaihi wasallam. To nan dai ta aure annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka shekara, aka yi su Isra'i da Miraji, aka shekarar 13 a nan a Makka aka yi hijira aka tafi Madina sallallahu alaihi wasallam. Minan bai ma kasabak wa qad atainaka min ladunna zikra. To wa'ancan abubuwa da duk aka ba da labari na Annabi Musa ɗin nan, su ice, su sanda, su duk wata aya ta ƙare. To yanzu kai atainaka min ladunna zikra, to amma kai mun baka babban mu'jiza shine Alqur'ani, shine gashi nan har yanzu mu'jizan manzon Allah muna karanta shi.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Man arada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Yace laqad atainaka min ladunna zikra, wannan shine Alqur'ani da muka sauka. To man arada anhu, duk wanda ya juya wa Qur'ani baya, wanda ba ruwansa da Alqur'ani, na daidai bai wa'azantu da abin da yake cikin Alqur'ani ba, sannan a duniya kuma ba ruwan shi da Qur'ani, bai karanta da Qur'ani, bai ma dawo ma ya san me Alqur'ani ba. A ba ruwansa, wani da an fa innahu yahmilu yawmal qiyamah. Duk wanda yake wasa da Alqur'ani, Ubangiji ce ya sani ranar lahira yana ɗauke da babban babban laifi, babban zunubi a kansa. Saboda haka a mai da hankali da karatun Alqur'ani. Kamar magana da muke faɗa kullum, kar ka zauna kana wasa, shine fa gaskiyan. Ka karanta wancan bokon, ka karanta wancan littafin, ka karanta wannan, ka karanta wannan, Alqur'ani baka san shi baka tsaya kana shiru. A ai mun samu na sallah, Falaki da Nasi da Kulwa da Iza Ja'a da Inna Hadina, su ma su ne. Amma ina, kar ka yadda Alhaji bawan Allah ka je din koyaya. Shine muke faɗa cewa shi yasa Alqur'ani ya ga cikin albarkansa aka ce karantar da shi wanda yake koyo ya fi ma wanda yake karatu lada. Kowane harafi lada 10. Sai aka ce wanda don wata a yi encouraging ɗinka cewa kar ka yi wasa ka karanta Alƙur'ani ɗin. Sai hadisi yake cewa wanda yake cewa bisi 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 ya fi wanda ya ce Bismillahir rahmanir rahim yawan lada. Saboda encouraging ɗinka. Saboda haka bayin Allah, kar a yi wasa da Alƙur'ani. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gefensa na hannun Allah, gefensa na hannunmu. Kar ka yadda yanzu zamani ya zo, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da albarkan addu'an waliyai, musamman Shehu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ce ka saka karatun Alqur'ani, ka sayye ka sauƙaƙa shi, ka sa ya zama cikin karamomi na. To gashi yanzu Qur'ani ya zama sauƙi a ko'ina. Saboda haka bawan Allah, me kake jira? Ka ɗauki yaro ka kai shi wani waje waye je yi karatu. Wannan karatun ba da yake ka sani bai da wani amfani, amfaninsa kawai duniya ne. Ma'ana in dai zaka bar Alkur'ani ka ce shine mai amfani, to ka tabbata bai da amfani. Kana dan musulmi, yaron ka bai iya karatun Qur'ani ba, kana dariya, bayan Allah ya baka time ya ce haddan Qur'ani, haddan yaro ya haddace abu yana ɗan ƙarami kamar rubutu ne akan dutse. Ai wannan time din yi ƙoƙari ka sa masa Alqur'ani ne. Makarantar da ake Alqur'ani, in babu, ɗauko malami na musamman ya zo yana karantar da shi Alqur'ani. Aƙalla dai kamun ya kai shekara 14 nan ya yi sauka, in bai haddace ma zai iya daga ko ina ya karanta Alqur'ani. Amma ba ci gaba ba ne kana ɗan musulmi ko kana ma babban mutum ana karanta Alqur'ani baka san ma me ake ciki ba. Na ɗaya dai baka ma iya karanta shi ba, na biyu a karanta baka san me ake nufi ba. Kuma wai wanda ya san Qur'ani, ya san abin da ya shi ne ake cewa jahili. A'udhu billahi, ai ko da wasa. To saboda haka shi yasa muna ƙara kira wa zawiyoyi da sauran dukkan masallatan musulmi, yi ƙoƙari aƙalla dai aƙalla a wata a sauke Alƙur'ani a anguwa. Duk wannan bala'o'in da masifin da kake saboda barin wayannan abubuwan, ka ji da abin da Allah ya ce wa da an zikiri an zamo in kun yi sallar asuba kamun a je a kwantar na a samo malami, bismillah malam yana karantawa alif lam mim alif lam, ana amsawa akalla a izu 2, to mu rufe da addu'a. Kaga ana yin wata an yi saukan Alqur'ani, haka an samu albarka da haka da haka. A'a, duk an iya karantawa, a buɗe Alqur'ani ana karantawa tare. A'a, yanzu kamar misali, alhamdulillah, mu zawiyoyin mu, zawiyar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, in ka je Fas duk wata suna yin saukan Alqur'ani, duk kwana sai sun yi wannan izu 2. Madinatu Kaulak haka, in ka zo duk zawiyoyinmu na shehi aksariya kullum muna da wannan izu 2 din, sai an yi wannan saukan Alkur'ani. To Allah ya ƙara mana, muna ƙara yin kiran mutane. Wallahi gaskiya ne, kar a yi wasa. In ka sani kuma ka ji karatunmu na jiya, Karka ce a mu yanzu mun girma, a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa sai da ya shekara 40 malam ya fara karantar da shi. Kar ka yi wasa. To ka gama bokon, ka hada duk abin duniya zero, an je lahira inda ya kamata a taimake ka, ka zo zero, baka iya Alkur'ani ba, ba ka ya sara ba. To amma yanzu haka ko ka kusan mutuwa ne ka fara karanta Alkur'ani, to kana tafiya ba duk an rushe wayancan abin, Qur'anin ne zai buɗe. Ai yazo yana almajiri, bawan Allah, makarancin Alkur'ani. Da Allah jama'a ƙara kaji da Allah ya ce man arada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran. Ya ɗauki duk wanda ya juya Qur'ani baya, bai ji wa'azinsa ba, sannan baya karanta shi, ka mai da shi kawai wani littafi ne a ajiye, a ajiye. La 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 la, baka iya ba, ɗauko Alaramma, ɗauko malami. Ba girman kai a harkar Allah ba, babu. Ka ɗauko Alaramma, kana ɗan bashi abinci, yana karanta ma kana amsa. Ko wani bawan Allah da na sani Abuja, babban mutum ne, babba ne, kullum yana da malami sai zai karanta da shi Alkur'ani, sai sun karanta izu 1 na izu 2. Kuma tsoho ya girma ma yanzu, kuma za a karanta da shi littafin shi ba shi kadai, sai wanda ya san ma ana yana karatun ma zai sani, kai ba ka taɓa sani ba, kai ta zuwa gidan. Amma mu da yake muna sani, zai ɗauko kullum sai an karanta masa izu 2 littafin nan ko daga Alari a Shimawi a sauƙi a sake komawa. To haka ake so, kar ka yadda Allah ya baka duniya, ai ya baka albishir ne cewa to je ga ta babbar duniyar da ba za ta kare ba. Ai kamar yadda aka ce Allah ya baka duniya, ai ya baka nuna maka cewa ga alherin tafiya lahira. Saboda haka kar a yi wasa, ba a wuce ba, lokaci bai kure ba. Kuma ya yi da zamar ku an fusa kuma wa ahlikum naran, Qur'ani ya ce ka kece abin nan kai da zuriyarka daga wutar jahannama. Kar ka zama kai kadai, ka karanta Qur'ani, ka karantar da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, ba wani sai kaga Allah ya shigar da albarka cikin duk abin da ake yi. Ba ko da wani abu zai zo, Allah zai kawo shi da sauƙi. Allah ya taimake mu.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Yace to haka ba za su tabbata, wanda ya ɗauki wizran ɗin nan, wata mai babban laifi ce, Allah ya ce za su tabbata a cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda wannan kaya da suka ɗauko, wizran ɗin nan, wannan babban laifin, wa sa'a himla, wannan abin da ya ɗauko, kayan da ya ɗauko nan ya zama kaya mara kyau, ba kyau. Na'am.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yawma yunfaku fi suri wa nashuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. To a can kuma ya ce yawma yunfaku fi suri fa fazi'a bi sa'ati illa ma sha Allah summa nafika fi al-ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna ko wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa ji'a kitab wa ji'a bin nabiyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wufiya kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'aluna ko wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al-azabi alaykum idan kulu ababa jahannama khalidina fiha fa bisa maswal mutakabbirin. Yace wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila zumaran hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha wa qala lahum salamun alaykum litum farkuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha min haythu yasha ko ni ma ajrul amilina. To fa yanzu Ubangiji ya tofa gafa yanda abin zai faru. Yunfaku fi suri. To a yau yanzu za a yi hura, hura na biyu, huran da duniya gaba ɗaya za a sa ƙaho, za a taso kenan. To a can sai ya ce mafi zai mafi mafi a can sai ya ce watan da abin da yake cikin ƙasa da komai sai hankali ya tashi don ba wasa illa masha Allah. To nan sai ya ce wani muka fi suri yawon kiyamata zurka ko sai wa nashirum yawmal qiyamati zurqa. In an yi wannan hurawan, hura ƙaho, to Ubangiji to su fa za a taho, an tafi mahshar kenan. To wa'annan har yanzu ana faɗan laifin masu maganar Alkur'ani da masu ƙaryata Allah da masu ganin ayoyin Allah suna wasa da su. To za shi yawa su yanzu saboda a nan ranar akwai yawma tabyadul wujuh wa taswaddu wujuh. To akwai wanda fiskokinsu fa ammal ladina yawaddu wujuhum, fiskokinsu yana haske, wa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna, su suna cikin rahaman Allah wannan rana. Wa ammal ladina saddu wujuhum, to su kuma waɗanda za su zo fiskokinsu yana baƙi saboda wannan ranar, saboda baƙin fiskokinsu idanuwansu ma kore suke zama yau mai jin zurkan.
Saboda tashin hankalin ranar, Allah ya kiyaye. Ya takafatu.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Yatakhafatuna bainahum illa bistumu illa ashra. To sai suna magana haka tsakanin su lokacin da aka taho mahshar din. Ah, wannan kwana nawa muka yi ne? Kwana 10 ne ko fa shekara nawa tunda suka shi mutu ko wanda gaba ɗaya yayi wanda ya a duniya yanzu da aka tashi sai suna tambayar juna su kwana 10 ne ko kwana nawa ne muka yi? Aha. Inda
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Nanu alai ma yaquluna illa bistumu, eh? Nanu alai ma yaquluna idza qultu amsa tariqat illa bistumu illa yawma. To sai Allah ya ce mu muka sani, wanda suka san kuma daga cikin wannan cewa suka to ai ba mu ma kai kwana 10 ba, saboda duk abun ko kwana nawa kai ba waɗansu bayin Allah kun ji dai wancan kam irin na mutanen Kafi, waɗansu bayin Allah in an tashi ba sai ah kamar yanzu yanzu ba tashi kiyaman ta zo saboda cikin alheri. To ai sai suka ce to ai ban ma kai kwana 10 ba, ai kwana ɗaya muka yi, illa bisum illa yawman.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To ka san su har yanzu, wayanda ba su yadda har yanzu su kafirai kullum abun na ba su mamaki, kuma ya dai abin zai yi yiwu yadda za a mutu ita ƙasusuwan mu duk sun zama ƙasa a ce wai za a tashe mu wannan abun kuwa. To sai suke ta bakoli a wai tsanaka anil jibali, suna tambayan kai to yanzu yadda duniyar nan take, to wayannan duwatsun fa, wayannan duwatsun fa su ko yaya? Yanzu anil jibali fa qul jibali fa qul yansifuha nasbi rabbi nasfa. To ai Allah ya ce to ai wayannan duwatsun in abun ya zo za su zama kaman gari ne abun da iska yake daukewa, wato Allah zai mai da su sun zama kamar katun da muka yi wancan sun diddage sun zama ƙasa, saboda lokacin ɗan adam ne fa kaɗai yake iya sau in fa Allah ya in aka yi maganan Allah fa komai jirgicewa yake yi, ɗan adam ne kawai Allah ya bashi wannan ikon da har za a yi wannan ɗan magana ana magana da shi.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yazruha qa'an tasafan la tara fiha iwajan wala amta. Yace zaka gansu ne ai suna tsaye, watan hanya watan ta riga ta zama ƙasan kuma straight za ka gan shi, ba ka samu irin wani gargada ko wani abun nan ba, haka suke. A Allah ya mai da abun ƙasa, bayan ya zama ƙasa kuma an zama fili. To saboda haka filin yadda yake kuma ka an sassafan ba za ka gan shi yana shimfiɗe, ba za ka ga wani gargada ko wani kwana-kwana wato a ƙasar ba, ko wani rami-rami ko wani kasan dutse irin yana hawa yana sauka ina, to wannan straight direct Allah ya ce. Wato wannan duwatsu kuke ba da ba kuke ba da ai sun zama ƙasa ma sun zama iska. Wato sai a wannan ne duwatsun ne ina suke, ina su gani suke, to ya za a yi to da duwatsun nan, to san kuma ba ai ya ma fi sauƙi, duk irin wannan abubuwan sun fi sauƙi a wajen Allah. Na'am.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma yazin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashi'at al-aswat lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. To ya ce to yawma yazin yattabi'una ad-da'iya, watan wannan ranar da za a yi kira gaba ɗaya Israfilu zai kira, ranar da ba maganan ma wai ko wani ya kuya ko a yi kwana-kwana, a'a direct an kira kenan gaba ɗaya yanzu yawmul mashar an tafi kenan. Da'i la iwaja lahu wa khashi'at al-aswat lir-rahmani. Allahu akbar. Yace ranar duka ana nan an shiru, ana jin ba wani motsi kawai sai dai ana jin motsin tafiyan kafafuwa. Ar-rahman duka watan halittu gaba ɗaya kashe su shiga tsoron Allah. Fala tasma'u illa hamsa, sai dai ka ji kawai irin kawai sai dai sarfa sarfa na tafiya, saboda lokacin hankali ba a jin komai, duk an dogara a duk an tsaya ana tsoron Allah, ana kashiyatul lisawatu lirrahmani, duka sauran sauti, duk waɗansu muryoyi, duk wani abu da zai tada da zai wani babu, sai dai kawai su kawai da ake tafiya din.
Na tafiya ta za ta tafi wajen alkiyama kenan.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Yawma izin, wannan ranan, la tanfa'u shafa'atu, watan ceto ba zai yi amfani ba wa wanda bai da imani, illa man radiya, kaji, sai wanda Allah ya yarda masa. A can cikin amma can ma yana faɗa ko to sai wanda Allah ya yarda masa. Ai mun yi wannan karatun a cikin suratu Maryam akan wannan. Ai mazai lahur rahmanu, wata sai man radiya lahu qawlan, sai wanda Allah ya yarda mishi ko wanda Allah ya yarda mishi yayi ceto din. Amma ceto ba zai yi amfani ba fa sai in mutum ya ce la ilaha illallah. Duk alherin mutum, duk abin da mutum yake yi yayi wannan, duk abin da ake nema na alheri yayi, in an je lahira in dai bai ce la ilaha illallah ba, ceto ba zai amfane shi ba. Zaka kuma ceton nan ana yi shi, za a yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, bayin Allah za su yi ceto, annabawa za su yi ceto. Ka ji ma karatun da muka yi na shehi wanda wani bawan Allah an gama hisabi, saura lada ɗaya ya saura masa kawai ya shiga aljanna. Ya zaga duk wajen wayan da ya shiga wajen, haɓa malam, gara kai ma an riga an yi hisabin har ka san saura maka ɗaya, mu ka ina. Ya zaga ya zaga, sai ya samu wani bawan Allah a can, sai ya ce masa kaji kaji, to bawan Allah, ai ni kan ma gaba ɗaya gaba ɗaya zunubi da kirshi, ladan guda ɗaya ne kawai ya saura. To maimakon a yi biyu babu, kai ka tafi da ladan, ni sai in tafi wuta na. Allahu akbar. Da ya je Ubangiji ya karɓa, aka ce na ka samo, ya ce Allah ya ce to an baka ka ceto mutum ɗaya, an baka lada ka ɗauko, to wa za ka ɗauko? Duk wanda ka je wajen shi da wanda ka sani ɗin, halan Allah ya dai ce a ina mala ka zo ba duniya ma ɗaya da wani ce ina mala ina wallahi ba zai yiwu ba, kai gara kai ma yanzu an riga an bincika ma ka sani, mu yaya? To sai ka je ka samu wani can ce wallahi ni kan daman zunubi da wata kila ma baka san shi ba. Sai ce to tunda dai ka faɗi haka, kai za ka shiga, lada ɗaya ne hana ka shiga aljanna, to ni daman zunubai ne a jikina gaba ɗaya, saboda haka ladan guda ɗaya ne ni na baka shi, ka je kai ka tafi, mu kuma za mu jira mu rungumi kaddara yadda Allah ya yi. Da ka je da kai da yake Allah hal jaza'ul ihsani illa ihsan, sai Allah ya duba wannan bawan Allah yadda ya sacrifice din abunsa gaba ɗaya yayi, sai Allah ya ce to tunda haka yi, ai dama Allah ce akwai sakamakon, ai ba ya kamata ka saka wa wanda ya aikin kirki banda wata wanda ya maka aiki mai kyau da mai kamata a saka mai da aiki mai kyau. Sai aka ce to ka je ka ɗauko mutum ɗaya, an baka izini ka ɗauko mutum ɗaya, Allah za ku shiga aljanna tare da shi. Za ka sai je ci bawan Allah bismillah, ai ta samu, zo mu tafi. Allah sa ta ci. Wato in kana jin labarin Allah, in Allah yana baka labarin lahira, yasa zamanin manzon Allah har cewa suka ya Rasulullah ya ko dai a tafi ne, saboda in suka ga irin gatan, irin abun, irin daɗin, sai duk hankalinsu ya ɗauki. Ta ce babban nima ya Rasulullah, muna tare da kai a lahira. Wani bawan Allah cikin sahabbai ya ce shi yana kuka, ya zo gaban manzo Allah ya ce ya ta kallon manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kana ta kallon, ya Rasulullahi ina ta kallon ka ne saboda na san cewa in an bar duniya an tafi lahira, ina zan samu in ganka, kana can cikin annabawa, kana ma can sama, shi yasa ya nake ta kallon ka. Sai ce ai almar'u ma man ahabba. La sahabbai ba su taba jin daɗi ba irin wannan rana. Yace ai mutum yana tare da abin da yake so. Muna son ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaji ko duk kaji mutum yana ce maka ba a ce la la la, ya ba sai ya ce maka ya tafi shafa'atu, gashi Allah yana faɗa illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya yi wa izini, amma sai wanda ya zama yana da kalmar shahada. Duk abu mutum a lahira bai kalmar shahada nan ba, to fa babu labari duk yanda za a yi. To amma inda kalmar shahada akwai hope, don an ce da ƙarshe su ma masu lafi za a ƙoƙƙona laifukan su gaba ɗaya, kalmar shahada za ta saura, za a fito da su. To saboda haka a yawaita zikirin Allah, a yawaita zikirin Allah shine arzikin duniya da lahira. Nan duniya Allah zai rufa maka asiri. Duk wanda ya tsaya wa Allah yana zikiri yana wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Su waye kuma mu'minan? Wanda suka tsaya. In dai ka tsaya ƙofar Allah, wallahi duk lalacewa mai lalace bayan da ya iya da kai. To haka a duniya ka yi zikiri, Ka huta lahira kuma daman daga an mutu, daga ran da zaka mutu ma, kamun ma ka mutu ka fara ganin albishir. Kana shiga kabari kuwa ana kuka kai kana dariya, ana salamu salamun kai kabari kan ka shigo kabari, annabi sai ce za a buɗa maka kabari kamar cikin aljanna ne. To ya kai dan adam, me ya saura maka? Banda kai ta neman me da me ake yi a lahira, me da me yake zama alheri, ba ruwa a duniya kuma ka zauna lafiya. Kan malami ya je sa kai ta zagin yan uwanka musulmi, wannan dan bidiya ne, wannan dan shirka, waye? Qur'ani ne ya ce maka shi dan bidiya ne ko annabi ne ya faɗa? Me ne bidiyan? Zikirin Allah shine bidiya? Karatun alqur'ani shine bidiya? Shedan ne fa ya zo don ya raba kanmu, ya raba kanka da ƴan uwanka musulmi, don kai ka mutu ka halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wani kafiri to shi automatic ɗayan su ya zama kafiri. To in ka gaya wancan ka ce masa kafiri, in an bi kafircin nan ba to automatic ko ka ji ko ka so ya dawo kanka, Allah ya sauke. To an gane ba abun da zai cutar da musulmai sai zagin junansu da faɗace-faɗace shine zai hana zaman lafiya. An zo an ce maka mutum mushriki ne, Ubangiji ya ce in ja'akum fasiqun binabain fatabayyanu. Kadan fasiki ya kawo labari to ka tsaya ka tabbatar, saboda kar ka zo ka yi nadama. Ba nadaman duniya da sauƙi, nadaman lahira fa ba sauƙi. Saboda babu in a lahira ne ka yi nadama fa shikenan wuta kawai, to ba to ina ba dawowa kuma ba can ba wani aiki ko ayi wani abu. To ka zauna tun daga duniyanka ka gyara kanka da mutane, ba ruwanka da karatun mutum. In ya ce shi dan bidiya ne, can ya je ta bidiya shi da Allah shi. Kafiri ma ya je ta kafiri. Ai akwai wanda bai ma yarda da Allah ba, kuma yana raye yana ci yana abun da yake. To kai ya za a dora maka damuwan wani? Ba ruwanka da damuwan wani, ka damu da kowa, kowa ya kayan shi. Mu zauna a kalmar la ilaha illallah, ita ta haɗa mu. Duk tsiya dai, duk tsiya dai yanzu mutum ya ce zai zo musulmi, ba za ka ce haka, za ka ce masa to yanzu shikenan, mu yanzu wanda kake cewa yan bidiya ko kafirai, to muna son mu zama mutanen kirki, me za mu yi? La ilaha illa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. To ai la ilaha illallah ni dan dariƙa kullun 300 nake faɗanta ma. To me ko me zan sake faɗa? To kaga tun daga nan an saka cikin matsala. Ba ruwanka da karatun mutane, ba ruwanka ka buɗe littafin mutane kana zage-zage kana surutaya. In ba littafin ka ba ne ka bar su da littafin su. Jawahirul Ma'ani na yan Tijjaniya ne, ba ruwanka kai ba dan Tijjaniya ba ne, kar ma ka duba kayan su ne can zai can su karata da shi. Kai dai tsakaninka da shi yana la ilaha illallah akramaka Allah malam sannu kawai tsakaninka ka wuce. Yayi ta kanta jawahir wannan littafin sa ne. Wai misali shine maganar zaman lafiya ai, ba harkar ka bace. Sannan karatun da yake ciki, in kana son gaskiya, ni dan Tijjaniya ko shi ni zaka zo ka samu, gashi malamin ku ya ce kaza, me ya ce a wajen? In na ga kana da hankalin da zaka saurara sai in maka bayani. In baka dan ta kai haƙuri, wannan ba karatun ka ba ne. Wa don a zauna lafiya ne, duk wa zauna lafiya ne, saboda mu zauna lafiya. Wannan fitinun da yake duk wannan masifar ce, mun ki mu damu da abun da ya damu mu, sai Allah ya shigaltar da mu da abun da bai damu mu ba. Don yanzu mun zama ta musu littafi waye Shehu da hadisi ba shi ba ne ya dame mu. A karantar da mutane addini, ka zama malamin addini, mutane su je su nemi addini na gaskiya, a nuna wa mutane Allah, a nuna wa Allah yanda yake. Ba ka tsaya kana cewa wayanda aka dan samu suna musulmi kana ce musu kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ko da wasa, bai taba mai cewa la ilaha illallah. Annabi ka ji fa har tashi zai yi, shi fa ya sani ba akwai munafukai da ya sani, amma fa sun zo sun ce musu ba babansa ya, wani ya ce babansa ya mutu a je a mai sallah, sai annabi ba zai tashi, Ubangiji la ta kun fi abadan. Ko masallacin su, ko kuma sun gina masallaci, annabi zai je, shi ba ruwansa sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce a ba za ka je ba. Misali irin mutanen Madina, tunda annabi ya zo yana da ƙarfi, to suka rasa yadda za su yi su zama. To kaga sun san irin su Abdullahi ibn Ubayy da mutanensu, to duka sai suka zama masu, suka nuna suna da imani a zahiri, amma a baɗini maƙiya manzan Allah ne. To yanzu suka ce to yanzu suka shirya ana gani suna mitin a ɗaki, to za a ɗan suspected ɗin su, to har su gina masallaci. Haka a masallaci ne ba wanda zai ce su dace sallah suka zo, amma masjidid dirar ne. Saboda haka ashe akwai masallatan da ba masallatan sallah ba, in ji manzan Allah, in ji Alƙur'ani. Shine masallacin da za a zauna a ciki ana kulle-kulle, ana zage-zage, ana cin mutuncin mutane. Saboda manzo Allah sun gina, Allah ya ce la taqum fi abadan lamma jidu sala tabqa min awwal yawm haqqan an taqumu fi ko fi rijalin min Allah wallahi yuhibbul mutahhirin afa man sawiyan ala khairin banar fi min jahannam wallahi la yuhibbul zalimin. To wannan masallaci dai na sharri ne. Duk inda musulmi za su haɗu don su ci junan mutuncinsu, sannan su zo su yi wa gaba ɗaya al'umman ma gaba ɗaya Saboda yanzu misali ƙasa irin Najeriya, ƙasa ce da ake son a saka soyayya tsakanin kowa da kowa, da wanda yake sallah da wanda shi kuma Allah ya shi ba mai sallan ba ne, ba ruwanka da sallan shi. Saboda mai Ubangiji cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah ya ce ni na halicce ku, akwai kafirai a cikin ku, akwai musulmi. Allah ya yi mutum kafiri kan kai saka mai da shi musulmi ne? Allah ya yi musulmi mutum zaka mai da shi kafiri? To duk wata aya ce, mu'jiza ce ta Allah, haka ya so don ya zama Allah shi. Kar ka zama hit, ka zama kana kin mutane wajen ka ce wannan ka babu. Kai da ka kai kanka musulmin, kai ka sa kanka ne, ba arziki ba ne na Allah. Alhamdulillah allazi hadana li, alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ai kai kan gode wa Allah zaka yi. Wanda kaga baya sallah ka nuna masa yaya sallah take, ai abun yana da daɗi, ka jawo shi ciki, ba wai ka ki shi ba ne. A cikin sadaka na zakka ba an ce a ciki ba akwai wanda cewa wal mu'allafati qulubuhum ba? Saboda daɗin musulunci a zakka da ake fitarwa akwai musamman nau'in da ba su yi imani da Allah ba. Don me? Don halin musulunci. Ka ba su har su ji daɗi addinin ka, su ga yadda yake, su dawo. Mu kan daman addinin su addinin mu ne. Saboda mu yanzu in ka taba, in ka ce baka yi imani da Annabi Isa ba, kashe kama za a yi. To already to nuna masa yadda manzon Allah yake har ya zo shi ma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a zo saboda an riga an zama ɗaya, kar mu yaudari kanmu, an zama ɗaya. Saboda haka Allah yana yin yadda yake so. Wannan inda kake kallon shi. To sannan in maganar mulki ne, mulki yana zama da adalci ko da wajen wanda baya sallah ne, amma ba zai yarda da zalunci ba misali. To duk wannan ka ajiye, duk abin da Allah ya so shi haka yake so, haka yayi kayan shi. Kuma komai lokaci ne, kai dai ka yarda da Allah. Duk abin da Allah ya ɗora maka, in zaka ki abu maka gidan Allah. Kamar karatunmu na jiya, ba ka gidan shi Hausa Fulani ba ne, ba ka gidan shi daga kudu ya fito ba, a'a, dan Allah kawai ni wannan bai burge ni ba saboda ga abubuwan da yake yi. Wannan shine automatic za ga Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar. Daga mun mai da kanmu mun zama ɗaya, kawai kowa yana abun da ya dace da shi, kawai shi kenan sai a zauna lafiya. Amma daga kana kallo kai baka yadda da Allah ba, Allah ya yi abu ka ce kai baka yadda, ka tsaya ka tasu kuma ka ci gaba da zage-zage. Na ɗaya ba kai ka kawo wanda ya zo yake yin ba ma, Allah ne ya kawo shi misali. To kai dai mu zama halayen masu kyau, mu riƙe alƙur'ani, mu bi malamai, mu ji yadda abubuwan suke, mu riƙe, mu yi ta jin irin wa'azozi da za su amfane mu. Ya kai bawan Allah, kai kuma da kake zama kan mimbari ko na sallar juma'a ko na wa'azi, ka sani fa kai wakili ne, haka Allah ya so aka ce kai malam ne. Ko da baka yi karatun ba, tunda sun ce malam, to ka zama malam din. Saboda ka je ka nemo abin da Allah ya ce annabi ya ce, ba ruwanka da rikicin mutane. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Ai Allah ma cewa ai mutanen da suka zama rabe-rabe a cikin addinin su ko cikin wala za cikin ra'ayinsu, Allah ya ce ba ruwanka da su. Al'amarin su yana hannun Allah, ba kai ne mai wuta ba, ba kai ne mai aljanna ba, duk nasu ne. Innama amruhum ila Allah. Allah ya ce ka bar al'amarin kowa a hannuna, ai za a dawo wajena ko ranar lahira, nan kowa zai gane kuskuren shi. Allah ya taimake mu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya lau ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Allah ya lau ma baina aydihim, Allah ya san duk abin da muke ciki, da abin da za mu ke ciki yanzu, da abin da ranar lahira za mu samu, da abin da yake bayan mu, to Allah duk ya sani. Ba abin da a cikin ilimin Allah ba abin da yake boyewa Allah. Wala yuhituna bihi ilma. Komai komai abu, komai kankantan abu Allah ya san shi, komai Allah yana sane da shi. Haka duk abin da ya tafiya cikin al'amarin Allah, haka Allah yake son abunsa kuma ba mai canjawa. Na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa anatil wujuhu, wato dukkan fiskoki ko duka an zube saboda girman Allah. Lil hayyil qayyum, al hayyul qayyum yana cikin sunan nakin da ake cewa ismullahi al-azam. Wa anatil wujuhu tana ciki. Allahu alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Sannan ayatul kursi da wannan wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wa qad khaba man hamala zulman.
Wa qad khaba, shi yayi hasara. Duk wanda ya ɗauki wannan abun ya cuci kanshi.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن. To har yanzu dai kaji dai kullun dai ana cewa wanda yayi aiki, aikin alheri kuma yana mai imani, to shi fa wannan ranar da ake duk wannan abun nan, fala ya khafu zulman, in aka mutu ba zai ji tsoron abubuwan da ya yi na kuskure cewa za a ƙara wani abu a ciki ba, wala hatman, haka kuma abubuwan da ya yi na alheri in an je can kam an kulle kenan, an yi close, ba wani ƙari babu ragi. In an je lahira shi kenan babu abun da ya saurar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai abubuwa guda uku su ne sadaka jariya ko za ka bar, wata in an tafi in mutum ya mutu ba abun da zai saura sai sadakatun jariya. Cikinsu za ka bar yaro mai albarka wanda zai ta maka addu'a, za ka bar wata ko rijiya ko ka gina ko ka yi waɗansu bishiyoyi inda ake huta, ko kuma haka yanzu misali ana da wahalan gidaje da sauransu, ka ce kawai malam bawan Allah ka samu wani gari kawai kawai ka ga misali irin yadda ake wahalar nan, kawai ana yi, mutane suna yi, sai kawai mutum ya je duba gari sai ce gidaje 100 zai gina saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gina gidaje 100 ya yi komai, sai ya kira su ya ba su, ya laita ya Allah, wanda ya wannan alheri ya ji daɗi. Ka sa ka gina gidaje mutane ba su da shi, kawai ka je ka gina gidaje kamar 100 ko 200, Allah ya baka iko, kawai ka je wani kusa da su ka bare, ka yi rijiya, ka yi asibiti, ka yi masallaci, sai ka zo ka ce gashi fi sabilillahi. To me kai wannan daɗi ya ku masu arziki? Abubuwa da yawa suna nan wanda ake yi, manya da ƙanana, wanda ake kusantar Allah. Man ya'mal salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman, wanda ya ji tsoro in dai an je lahira, abinda duk ka je da shi shine za a je da shi, sai dai wannan abun da aka faɗa sadaka jariya shine har abada, in dai ka bari abun yana bin ka har ila yawmin qiyamati.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
ولقد صرفنا
كذلك أنزلناه قرآنا
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
لعلهم
To sai wannan alqur'ani Ubangiji ya saukar mana da shi, wa sarrafna fihi min alwa'id, wato akwai bayanai da yawa da yayi na abubuwa, ga yanda mutumin da in yayi aikin kirki ko ga abun da zai samu, ga abun da kuma za ka yi in ka yi aiki mara kyau kuma ga irin hukunce-hukuncen da za a yi. Ayyudisu kuma ko alkur'anin nan yanzu ya riƙa ba su labaran har yanzu kuma ko ga wancan labarin da wancan abun da kake ji din na yadda yake, to ga kuma alkur'ani yana karantar da kai kullum, yana tunatar da kai, yana baka labarin annabawan da suka wuce.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
وتعالى الله الملك الحق ولا تعجل في القرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. تعالى الله الملك الحق. Lallai Allah yana da girma. Al-maliku al-haq, mai sunan al-haq. La ba da Allah malikul haq. Wala ta'jal fil qur'ani ya rasulullahi, kar kai gaggawa, watan yana yin saboda in qur'anin ya shiga jikin shi to yana sauri don ya samu ya haddace. To kafin mala'ika Jibril ya karanta masa, shine alqur'ani yake cewa, Ubangiji yake cewa la ta'jal fil qur'ani, can kuma ya ce la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Cewa ba ta min qabl an yuda ilayka, tun kamun ai maka wahayi, wato tun ka bari har sai mala'ika Jibrilu ya zo ya karanta, gashi da annabin ya gan shi, to sai mala'ika Jibrilu ya zo ya biye maka, ya maka wahayi, wato ya karanta maka shi. Sai ya ce amma kullum in Kana sauri ne saboda ka haddace shi kar ya zo dama akwai su sannu kuɗi ka falatansa. Allah ya riga maka alƙawari ba za ma ka mance ma duk abun ba. To in to dai duk dai ma dai menene abin da Allah ke saka, rabbi zinni ilma, Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka ƙara mana ilimi, kai ta faɗan haka, bai kai ta faɗan haka, qul rabbi zinni ilma.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
ولقد عهدنا إلى آدم فنسي ولم نجد له عزما ko min qablu fanasiya lam najid lahu azma. Sal to yanzu dai duk an gama kissoshin nan da kuma yanzu wayannan ayoyi da aka zo aka ja. Qur'ani ne kaji dai ya ba mu labari wannan sura da muka shiga ta tsaye, kaji dai yadda aka faro ta, aka yi, aka yi, aka zo, kaji dai yadda Annabi Musa ya nema wa ɗan uwansa Haruna ya zama annabi, kaji inda yake addu'a, kaji kuma yadda aka ba mu labarin Fir'auna da komai. Muka zo muka shiga wannan, kaji yanzu a ƙarshen wannan sura Ubangiji yana maka maganan cewa kar ka yi wasa da Alƙur'ani, kar ku yi wasa da Alƙur'ani, ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe Alƙur'ani, kar ku yi wasa. Babban magana ne ba Alƙur'anin nan shine komai. Utul ma uhiya ilayka minal kitabi ko Allah ya ce karanta abin da aka maka wahayi Alƙur'ani. Wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. To insha Allah gobe za mu tashi wa laqad ahidna ila adama. Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya karɓa mana. Allah.
Akwai rashe-rashe da aka yi, ana neman addu'a. Akwai Marafan Tudun Wada.
Allah.
Akwai Malam Alfa nan, shi kuma akwai yari ta rasu akwai shi. Akwai Malam Hadi, shi kuma kuma su ta rasu.
Allah akbar. Duk wanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya masu gafara, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kyauta namu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan bala'i, dukkan masifu Allah ya yi su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasar mu Allah ka mana lafiya da zaman lafiya, dukkan bala'i da dukkan masifa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Yau ma da shan ruwa fa.
Malam Abdulrahman.
Eh, na gane shi ai. Malam, na lafiya. Ya jama'a, ya haƙuri. Sannu malam, mun gode. Ma da shan ruwa an gaya ma ko? A gida mana.
صاحب الشفاعة من لا إله إلا صاحب الإسراء.
من لق لا لا إله إلا الله. هذا المعراج من لق لا لا إله إلا الله. سيب الإزار من لق لا لا إله إلا الله. سيب القديد من لق لا لا إله إلا الله. والعبد نادى من لق لا لا إله إلا الله. من لق لا لا إله إلا الله. واسأل سبيل من لق لا لا إله إلا الله. واسأل قتل من لق لا لا إله إلا الله. واسأل صدر من لق لا لا إله إلا الله. واسأل فم من لق لا لا إله إلا الله. من وصل من لق لا لا إله إلا الله. لو يزدين من لق لا لا إله إلا الله. تبدا قلب من لق لا لا إله إلا الله. عمل العددين من لق لا لا إله.
Ah.
لولا أشبار من لق لا لا إله إلا الله. إذا المقاتل من لق لا لا إله إلا الله. ونوت راكب من لق لا لا إله إلا الله.
Ai za a ba shi.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Mutum ne ya birkice a wajen.
Ya dafe.
Ai shi bai da lafiya ne. Amma bai zo yau da gudu ba, da gudu yake tsinkowa fa.
Ka riƙe mun shi, ka riƙe mun shi. Hankali, hankali. A.